أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Isra. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 76 daidai cikin Suratul Isra'i. Kada ku manta, a aya da ta gabata Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayanai akan yadda su kafirai suka so su fitina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su zo masa da wata hanya ta dabaru, su sanya ya karkata akan ainihin asalin addinin, domin sun fahimci yana da kwaɗayin su musulunta kuma yana da kwaɗayin sassaucin zuciyarsa akan addini. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa kan haka game da haka wajen akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar shi manzan yana baƙin ciki akan abin da ke samu, yana jin ma wani lokacin kamar ranki ma ya fita saboda kawai sun ƙi yin imani da wannan Alƙur'ani. Bayanan da ya zo musu da shi sun ƙaryata shi, abin yana damun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yana da tabbas Allah ya aiko shi da saƙo domin annabin Allah ne kuma manzo ne. Al'umma kuma da yake ƙoƙarin ya ceta, su kuma sun kasa fahimtarsa. Cikin damuwa da ƙunci sallallahu alaihi wasallam yake, yana bin hanyoyi da ya dace na hikima domin ya jawo hankalin al'umma su musulunta. Akwai kuma wata al'umma wanda cikin tashi ɗin waɗanda ba su musulunta ba, su kuma wannan lokacin sai suke neman kuma wace hanya za su bi su ga cewa shi sun sauke shi akan ainihin addinin da ya da shi, ta hanyar ya ɗan yi kuskure ɗan ƙanƙani, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala ba a yi masa ƙage a cikin addini, ba a cire masa wani abu, ba kuma a yi wa wani abu kwaskwarima. Shi musulunci yana nan a musulunci kan nan, ba a buƙatar kwaskwariman mutum, domin wanda ya saukar da addinin kuma ya ce addinin nashi shine Allah maɗaukakin sarki, kuma ya fi ka zama daidai, domin kai ba kowa ba ne. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala daidai ne, kalmominsa daidai ne, hukuncin Allah kuma shine mafi adalci a rayuwa. To da haka duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya zo da shi na hukunci na addini, wallahi ya zo da shi ne domin ɗan adam ya samu sauƙi a rayuwarsa, domin wanda ya halicce shi ne zo masa da wa'annan, ba so yake cutar da kai ba. In Allah na so ya cutar da ɗan adam, ai ba ma sai an biyo masa ta wannan hanyar ba. Duk abin da Allah ya wa ɗan adam daidai ne, dan shi fa'alu lima yuridu. Idan ya kashe ka laifi yayi, idan ya talauta ka yayi laifi ne. Duk abin da Allah ya ma daidai yayi, kuma ba wanda ya isa ya tambaye shi, la yusalu amma yaf'al. Ba wanda ya isa ya tambaye Allah dan me yasa kai haka. Amma Allah hakimin ne, yana tattare da hikima mai tsawo. Cikin hikimar Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo wa ɗan adam hukunci, ya aiko masa da manzanni, kuma suka zo masa da bayanin da zai gane domin ɗan adam ya samu sauƙi a rayuwarsa. Allah Ubangiji ya samu gane. Kafirai ba su bar manzan Allah ba, suna ta hanyoyi bin hanyoyi munana don su ga sun cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gabanin manzan Allah ya hijira daga garin Makka zuwa Madina, tunda Suratul Isra'i ai makkiya ce, sura ce da aka sauka da ita a garin Makka. Gabanin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kafirai suna ta bin hanyoyi munana na su ga cewar manzan Allah sun raba shi da garin Makka. Dan garin Makka ummul qura ce, kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ita ce ummul qura, ita ce tushe da kuma uwa na kowace alƙarya. Saƙon da ya tashi daga nan gurin yana mamaye dukkanin duniya ne, kamar inda musulunci ya mamaye dukkanin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da suke buƙata kawai shine su ga sun raba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan garin nashi. Ɗabi'a ta ɗan adam, ɗan adam yana son garinsa koya ko garin yake. Ɗan adam yana da kishi na garinsa, kuma yana jin kunci a raba shi da garinsa akan dole. Ko da ɗan adam ya bar garin a bisa zaɓi, wata ran zaka je yana jin wani irin kishi na wannan garin nasa. Lokacin da ya shigo cikin garin yakan samu wata nutsuwa da bai samu a wani garin da ba nashi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na son garin Makka, shi kanshi ya ambata. Su kuma kafirai suna so su fitar da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa in kadu, ya ce wallahi sun kusa, sun yi duk abubuwan da za su yi, liyastafizunaka min al-ardi, domin su tsoratar da kai, su firgita ka, Su yi maka 'yan dabaru suka cewar sun ɓallo ka daga cikin wannan al'ardu. Wannan ardu ita ce ƙasar Makka. Abin da suke so kenan, su tsoratar da kai, su fitar da kai, su sanya ka ji ka gaza, ka ji kawai kana son ka bar garin. Su kawo hanyoyinsu na dabaru wanda za ka ji garin ya ishe ka, sallallahu alaihi wasallama. Kun san dalili? Li yukhrijuka minha, dan su fitar da kai daga cikinta. Allah ne yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar akwai matakai da kafirai suka ɗauka na su fitar da kai daga cikin wannan garin Makka, amma lokacin fitar bai ba. Shi annabin Allah wahala ba ta sa ya bar gari sai in akwai umarni. Domin ba wai kansa yake duba ba, a'a, al'ummar da zai ceta manzon yake dubawa. Shi yasa lokacin da manzon Allah sai ya je Ɗa'ifa, ba jifansa aka yi ba, aka sa wawaye suka jefe shi, suka yi masa jina-jina. Mala'ika Jibrilu da ya zo, abin da ya ce da shi, umarninsa yake buƙata a halaka garin. Manzon yake cewa a'a, ina so cikin tsatson mutanen nan a fitar da waɗanda suke bautawa Allah shi kaɗai, ba sa shirka da shi. Idan aka halaka su, to kuma wa zai bautawa Allah? Ba wai abin da aka yi masa yake duba ba, a'a, saƙon da Allah ya aiko shi da shi shi yake duba. To shi sa manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala wahala ba ta sawa su bar wannan saƙon, kuma ba su ɗaukar wani mataki idan ba Allah ne ce su ɗauki matakin ba. To shi sa Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, gabanin ya samu bayanai cewar hakan kuskure ne, sai yayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi, aka shiga cikin jirgin ruwa, jirgin ruwan ya rinka yi kamar zai nutse. Ƙarshe ne fasahama fakana min almudhadina. Dole aka yi ƙuri'a sai ya zama yana ciki. Faltaqama hulhutu wa huwa mai mulim. Wallahi haka ya fito zai fada, kifi ya buɗe baki ya fada cikinsa. Kuma Allah ya ce ba za ka mutu ba, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya shi yake kashewa. Shi sa duk wani lissafin ka na za a mutu, lissafin ka ne kawai, kai ne ka lissafa naka ne, amma kuma shi wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ai sai shi. Ba kwa kallon abin mamaki, sai ka ga an ce da kai an yi girgizar ƙasa, baragunan gini sun rushe, wane ne ya rugurguje, bayan kwanaki masu ɗimbin yawa sai ga an ɗauko jariri yana raye. To shi kuma wa ya raya shi? Allah. To haka shi ma Annabi Yunus alaihi salatu wasalam sai ya zan ya shiga cikin irin wannan yanayi, kuma bai manta da Allah ba. Walaula annahu kana minal musabbihina lallabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Yana cikin masu tasbihi, shi yasa da ya dawwama a cikin cikin kifin, wallahi har ranar da Allah zai tada bayansa. Amma ya ci gaba da yin addu'a, wa nada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Yana cikin wannan abin, wallahi tallahi sai Allah Ubangiji ya umarci kifin sai ya amayar da shi. Ya amayar da shi lokacin ba ƙarfi. Allah ce wa ambatna alaihi shajaratan mi yaqtin. Haka ce ga kuma wata bishiya ta gurji ko kankana, ka dinka ci, jikinka zai dawo. Ba shi mabugar da ita a gurin ba, domin shi al'amarin Allah in kana tare da shi komai za ka je guri akan daidai. Domin wanda yake yin daidai shine wa? Shine Allah. Sai ka ga duk inda kake sai ka je guri akan daidai din. Da haka sai ya dira gurin akan daidai, sai kuma ya samu kulawa daga wanda yake raya matacce kuma yake kashe rayiye idan ya so, shine Allah. To mutanen garin Makka sun yi ƙoƙari su ga sun fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan garin Makka. To amma su ma sun yi kuskure. Kusan kuskuren da suka yi babba ne. Wato daga lokacin da ake so a kuntatawa mutumin kirki, wallahi Allah ba ya ƙyale wannan al'ummar. Shi sa duk lokacin da al'umma ta ga akwai wani mutumin kirki, mutumin arziki, to kar ta ɗauki shawaran wawa a cikinsu wajen ganin an ƙuntata wannan mutum. Idan ƙuntatawan al'umma ta sa mutanen kirki suka bar gari, wallahi mutanen da garin suka rage a cikinta su kuma ba sa kaiwa gaci a rayuwa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yana kyautatawa gari saboda mutanen arzikin da suke mi cikinsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala Yake faɗa mutanen garin Makka da suka ce a zo musu da azaba, aka ce a'a, ai ba za a zo musu da azaba ba, wa anta fihim, batun kai kana cikin su. Domin in aka waye gari kuka yarda aka ce duk mutanen kirki kun tatse su daga rayuwarku, wallahi kun samu matsala. Shi yasa daga lokacin da ko arziki kai ko kuma ka samu mulki, kai yadda da 'yan baranda suka raba ka da mutanen arziki, kai kuma yanzu ka zama romo ga wasu al'umma mayunwata wanda za su lashe ka. Kuma duk mutumin da ya samu mulki ko dukiya, babban abin da yake fara fuskanta a rayuwarsa kenan. Waɗanda za su kewaye ka mafiya akasari mutanen banza ne. Mutumin kirki bai da kwaɗayin da zai zo na aurenka, kuma bai da kwaɗayin da zai maka zaman gwazai. Haka muke cewa a Kano da sai a cewa na zaman gwazai, ko ke na jima yanzu bana jin wannan kalmar. Sai a ce mutumin arziki ba zai zo maka zaman gwazai ba. Duk abin da yake da shi wallahi zai fita da ya zo gurinka ya zaman gwazai, ka ba shi 10,000, gare ya je ya sai da goro ko alewa ya samu ribar ₦200 ya sa a aljihunsa ya ji hankalinsa me ya kwanta. To su mutanen garin Makka kuskuren da suka yi, wai sai suke so su kori manzan Allah. Allah yake cewa wallahi da manzan Allah ya bar su, wa izan bi ma'ana da wannan halin nasu ya sa manzan Allah ya bar garin ba tare da an yi masa mai umarni ya bar ta ba. Ya ce wallahi la yalbasuna khilafaka illa qalila. Da bayan tafiyarka ba za su wanzu a cikin garin Makka ba sai ɗan lokaci kankani, sai Allah ya gama da su gaba ɗaya. To wasu malamai suka ce a'a, ai daga lokacin da manzon Allah ya bar cikinsu wallahi sun shiga uku. To kun ga wannan da umarni ma manzon Allah ya bar cikinsu, amma ana barin cikinsu ɗan ƙanƙanin lokaci ne aka yi gazuwa ta Badar. Kai cikin shekaru 10 aka yi fatahu Makka, shekara 8 ma aka yi fatahu mai Makka. Ita garin Makka aka buɗe ta. Waɗanda suke kallon sun isa suka wayi gari sai abin da manzon Allah ya ce za a yi a garin Makka ɗin. Da yawa daga cikinsu sun zangawa, wasu daga cikin sun zan abin tausayi. Kalimatu la ilaha illallah ta me ta ɗaukaka ta zama hiyal me uliya, kalimatal kufri ta zama hiyal me sufla a idanun da yawa daga cikinsu. Suna kallo musulunci ya nasara a kansu. Manya-manyan waɗanda suke jin sun isa a lokacin da aka yi gazuwar Badar, wata al'umma ce 'yar ƙanƙanuwa wanda a nasu tunanin za su iya handame su gaba ɗaya ko su haɗe su, su suka yi musu kisan kawo wuƙa ko dukan kawo wuƙa kamar da ake cewa. Allah ya sa mu gane. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewar wallahi wa idan da a ce ka bar garin, to la yalbisuna khilafak, wallahi ba za su zauna ba bayan tafiyarka illa qalilan, face ɗan ƙanƙanin lokaci. Kun san me yasa? Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Wannan sunna ce na waɗanda muka aiko gabaninka na daga cikin manzanninmu. Duk wani manzo da ya zo cikin al'umma, daga lokacin da manzon ya yi hijira, wannan al'ummar da ya hijira ya bata ta shiga uku. Shi yasa kada ku taɓa yarda mutanen kirki su bar ku malamai. Sunna ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa mutumin kirki in yana tare da ku, duk yadda za a yi kar ku bari ya bar ku. Shi mutumin kirki roƙonsa ake yi a ce da Allah ka yi haƙuri ka zauna don muna buƙatar ka. Wanda yake bautawa Allah shi kaɗai baya shirka da Allah, kar ku yarda cikin al'umma ku ga ana wulaƙanta shi ya ce zai bar garin ku. Malamai akwai matsala. Domin daga lokacin da mutanen kirki suka ware, lauta zayyalu in ji Allah, la'azabna alladhina me kafaru minhum in ji Allah, ya ce mai azabar me alima. Allah ya ce wallahi da za a yi tawari, yan iska su ware, mutanen kirki me su ware, wallahi da waɗannan yan iskan da Allah musu azaba mai bala'i kuma mai raɗaɗi in ji Allah. Shi yasa a cikinmu da kake ta kallo al'ummarmu, ai mu masu laifi ne, mun yadda mun kuma sallamar muna laifi, amma muna istighfari, kuma za mu ci gaba da yin me istighfari da tuba zuwa ga Allah. Amma mun yadda a cikinmu akwai al'umma musulma kuma mumina, akwai ɗaiɗaikun mutane wanda wani Allah dalilinsa Allah ke tosaya mana.
Wala Allah ɗaga hannunsa da suke cewa ya rabbi, Allah tabaraka wa ta'ala ka ce qul ma ya abu bikum me rabbi laula ne du'a uku. Wallahi ba maki wannan addu'a tasu wallahi shi yasa muka samu tsira. To da haka a matsayinka na mutum ka fahimci wannan sunna ce in ji Allah Tabaraka wa ta'ala na man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tahwila. Yace kuma ba za ka taɓa samun sunnan wallahi tallahi an juya ta ta koma wani waje ba, ba tana nan ba wanda ya isa ya canza ta. Shi yasa kada ka zo ka ce a'a da ne, Allah ce ba magana da ba ne, har yanzu abin haka yake. Har yanzu da kuke ta kallo abin haka yake, ku wallahi Allah ya ce da kai ba zai canza ba. Domin Allah baka labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya baka labarin makircin da ake masa da irin cutarwar da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da neman a raba shi da wani gari da kuma inda abin ya faru ga abin da zai faru. Allah ce wallahi wata sunna ce mai zaman kanta wanda haka dama abin yake. Fir'auna yana kallo lokacin da Annabi Musa da mutanen Banu Isra'ila suke cikin garin Misra, Allah bai halaka shi ba. Kyale shi akai, babu irin rashin kunya da Fir'auna baya yi, babu irin rashin hankali da Fir'auna baya yi, amma Allah ya me ya ƙyale shi. Amma daga lokacin da ya ce a'a a ware, sai aka ci da shi lokaci yayi. Yana kallo sai ga algarka, yana ji yana kallo sai ga nutsewa. Ya ga bala'i, bala'i ya yi bala'i, ya ɗaga bakinsa ya yi kalimatin shahadar da ba za ta amfane shi ba domin ya kai gargara. Allah ce al'ana, sai yanzu Fir'auna, domin ka samu dukkanin dama ka kasa fahimta sai yanzu. Allah Ubangiji ya sa mu gani. Anan ya kamata mu dakata ko? Eh? Anan ya kamata mu dakata. Domin ita wannan aya ta gaba a kimar salata liduluki shamsu, in muka ɗauko ta kaga aya ce da take bayani akan lokutan sallah da sauransu. Ina ganin za ta ɗauki mai lokaci mai tsawo. Ku ya haƙuri ban samu na zo da wuri ba. Abin da ya faru, ina wani masallaci sai aka kira sallah a masallacin. To su bai tuna kuma da hadisi na Abu Huraira da yake cewa duk wanda aka kira sallah a masallaci ya fita to ya saba manzon Allah. To kaga ai ba zan yadda in saba manzon Allah ba ko idan in zo muku karatu. An gane? Sai na zauna a masallacin na yi me? Na yi sallah, kuma aka ce ni zan ja sallah. Kaga kuma ba zan yi a gurguje ba. Haka dai muka je muka yi sallar dai muka dawo nan gura. To shi ne na yi sallah a can, kaga na riga na yi magariba, na shigo kuma cikin nan gurin kuma sai Allah ya bin dalla jama'a ya haƙuri. Allah mana jagoranci, za mu dakata na Allah kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Na'am.
Karmakalla, a mutum ne ya sami saɓani da iyalin shi, sai ya tura ta gida, ya ce ta je gida. Aka ɗauki watanni kamar 5.
Kamar nawa?
Kamar wata 5 a matsayin punishment. So wannan tsarin da ya ɗauka ya yi?
Eh to, abin da yake faruwa shine abin da Allah ya ce da mu wa ashiruhunna me?
Bil ma'ruf.
Bil ma'ruf. Zamantakewa na iyali kai kake duba abin da zai sa ka samu zaman lafiya a ciki. Idan kana da mata kuma ka ce ta tafi gida, ta je gidan iyayenta saboda kana kallon wala Allah zuwa gidan iyayen nata zai dan kawo maka wani mai natija, to ba za mu ce ka yi babban laifi ba. Sai dai za mu ce da ka bi ƙa'ida wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka bi a cikin Alƙur'ani, da ya fi maka sauƙi. Domin duk wanda ya ji tsoron nushuzi, an ce fa'izuhunna, za ka yi musu wa'azi, kuma za ka yi ta yin wa'azin. Domin muka ce da ku wa'azi ba ana nufin ka yi abu rana ɗaya shi kenan ka ce ka mata wa'azi. Shine za ka bi dukkanin hikima da wa'azi mai kyau da dabaru da sauransu wajen ganin ta fahimce ka kuma ta gano ta yi kuskure. Idan wannan ba ta yi ba, aka ce wahjuruhunna me?
Fil
Fil mazaji. To sai ka mata hijira a makwanci, kuma wala ta hajar illa fil baiti. Dole wannan hijira a cikin ɗaki za ka yi ta, ba ana nufin wai za ka bar mata gidan ba. Kaga kai kuma da ka tashi sai ka kore ta, ka ce ta je gidan mahaifanta, ba laifi ba ne.
Domin Ka'ab ibn Malik, lokacin da aka watsar da shi, aka kula shi gaba ɗaya a cikin garin Madina, kaga ai sai da aka aiko masa saƙo, aka ce an ce matarka ma ka rabu da ita. Ya ce sakinta zai fi, a ce a'a, ba sakinta za ka yi ba. Sai ya ce da ta, to shikenan, alhiki bi ahliki, ki je can ki sadu da wa? Da iyalinki, ki je can ki haɗu da su. Kuma ta koma can gurin iyalanta, ta je ta iyalanta ta me ta zauna kafin a saukar da wannan. To kaga kenan ka ce da mace ta koma can ba abin da ba ne. Da haka mataki ne ka ɗauka. Amma idan kai kana kallon ba don cutarwa ba ne, ka fahimci ta kasa mai fahimtar ka, ta kasa fahimtar ka, kayi kayi, sai kake kallon ka ɗan yi wannan dabarun, wala Allah za a samu mai natija. Na biyu kuma, tun da kai ka tura ta, to kai za ka bata abinci, da abincinta da abin shanta. Wannan wata 5 ɗin kai za ka dinka ci da ita, domin tana nan a matsayinta nawa? Na matarka. Za ka rinka bata abinci, tana da dama in baka baka ba ta ce ita baka bata abinci ba, sai ka bata abinci har a kai wannan gacin. Ina fata an fahimta. To amma dai in dai irin wannan hijiran ne a cikin ɗaki ake yin haka Allah ya faɗa. To kuma na san duk abin da Allah ya faɗa ya fi samar da ni natija, shi ne ma natija. Wani lokacin idan ka tura mace gidanta, gidansu, to a gidan ma sai ta ƙara koyi wani shegantakar kuma da baka ma san da shi ba da. To sai ka tara kai kana kallon abubuwa sun yi kyau, sai ta da maka da kuma wani irin abu wanda wallahi za ka rinka mamaki, wai da gaske wance ce kuwa? Ita ce. An gane? Allah ya sa mu gane. Ansa ta fito ne ko na ɓuɓɓoye ta? To na gode. Wanda ya tambayar ya ce ta fito. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na game da kamar wannan makamancin tambayan da ya yi.
Bismillah.
A halin da ake ciki yanzu, matan sukan yi wani abun da ba daidai ba. Shin ƙaurace musu ya halatta?
Din me?
Ya halatta a ƙaurace musu misali?
Daga wajen kwanciya?
Yawwa, in ta saboda kaga yanzu abubuwan da ke faruwa, zai ga macen mata kashe mijin misali. Irin saɓani ya samu haka.
To, abin da na yarda da shi, ba abin da ba a iya faruwa. Mace na iya kashe ka dan tana ƙaunar ka. Yes. Tana iya kashe ka saboda kawai tana son ka. Sai ta kashe ka. Kaga abin na da yawa. Tana kuma iya kashe ka saboda ƙiyayya. Tana iya kashe ka saboda ba ta da hankali. Maybe tana ɗan shaye-shaye, kai baka ma sani. Don wasu matan, Allah ya sauke. Ana zaune da su a gida, kai kana kallon ta normal take, amma ita ne kuma tana kallon ka kai ma ba normal kake ba. Saboda tana shaye-shaye. Shi yasa a dinka bincikawa. An gane me nake nufi? Kada ka zo ka ci wai kai ba ruwanka ai harka a malam, ka dinka bincika. An gaya min, ni ban taba gani ba, kaga ba zan yi abin da aka yi ba, cewa akwai matan da suke zuwa, suna zuwa gidaje suna saida musu wayannan me ƙwayar. Kai kuma za ka ga tun da mace ce kai babu wani abu. Kuma ana tambaya, manzo Allah mana tambaya in ya ga mace a gidan zai ce wace ce wannan? Zaka kai ma din ka rinka tambaya, ke kuma wancan, ke kuma wace ce? Waye ke, wace ce wannan? Wani lokacin tambayar kawai ta isa. To kaga duk waɗannan abubuwan suna kawowa a samu matsaloli. Da aka soyayya tana iya sa aka ga mace ta kashe mutum, kiyayya tana iya sawa, wani lokacin kuma ba ta cikin mai hayyacinta sai ta yi kisa, don ba abin da shaɗan baya iya aikata. To kaga ba zan iya sani akan me za ta kashe mutum ba. Kai dai Allah ya kare ka kan matarka ta me ta kashe ka, kuma kai ma kada Allah ya sa ka kashe ta. Wannan dai shine addu'ar da mutum zai ta yi kawai, saboda bai san me zai faru ba. Ina fata an fahimta. Kuma wani lokacin su matan dole su yi haƙuri, saboda wani lokacin wani laifin dole ka yi shi a matsayinka na namiji, wani laifin dole ka yi, kamar ita ma wani laifin dole ta yi. To amma aka yafe wa juna sai a zauna ne lafiya. Shine dama abin da ya sa. Amma wani laifin ko tana so ko ba ta so sai kai. Ina fata an fahimta. Kai kake fita waje kake sauransu. To idan ka ji tsoro cewa lalle matan nan fa ka kwana ɗaki za ta iya me kashe ka, to kaga duk malamin da ya baka fatawa ya ce ka je ɗakin ka kwana, bai kyauta ma ba. Ni ma zan baka shawara ka gudu. An gane? Sai ka gudu, sai ka nemi taimako na yadda za a yi ba ta kashe ka ba.
Ina ba na cewa ka rabu da ita, domin namiji ba ka ce da shi kawai rabu da mace, saboda duk laifin da kake kallon mace in ta yi ana rabuwa da ita, wani ka gaya masa matarsa ta yi, ranar ma zai fara santa. Wani ya zo gurin manzara sama a zamanin da, ya ce inna imra'ati la taruddu yadan lamis, ta ce matata ba ta yada tsuntuwa. Kun gane? Hannu mai taɗi ba ta yada shi. Ya za a yi magana ce sake ta, ce na son kayana. Ka duba namiji. Ya ce to riƙe ta. Ba shi kenan ba. Shi kenan. Shi sa duk mutumin da ya zo maka da issue na zargin matarsa, cewa yana zargin matarsa tana kaza, kawai shi ne farkon ansa da zaka bashi. Ka ce sake ta. Kowaye ya ce da shi yana zargin matarsa tana fita waje tana shiga, ka ce sake ta. In ya ce yana son kayansa, ka ce to riƙe ta, Allah ya saka da alheri, ka wuce. Ka huta, ba za a ƙara wani mai wata magana ba, domin ba ta da ansa dama guda biyu ne. Ko akwai na uku? Ita kenan ƙwaya biyu. To kuma shi manzon Allah yayi, matarka tana yada ba ta yada tsintuwa, ya tana, to sake ta. Ya ce ina son ta, to riƙe ta, sai an jima. Ban ji ba. Kamar ya, kamar ya.
Sharhin hadisin yake so.
Ah, to ga hadisi a fito a fili.
A wai ba ta yada tsuntuwa.
Ok. Tana ɗan dabaru. Eh? Tana wasu abubuwa. Kai, ya isa. To shi kenan, ba ka gane ba, ba shi su ma sun gane, ai ba su complaining. Kai ne kawai kake so sai ka musu complaining. To kaga wannan riƙe ta. Shi yasa ce da kai in ka tabbatar kashe ta zaka, kashe ka za ta. To babu laifi ka me ka gudu. Shari'a ba ta haramta ka me ka tsere ba. Kuma ba zan baka shawara ka zauna a gidan ba. Sauran matakin da zaka ɗauka kuma ya rage naka. In kaga zaka rabu da ita, shikenan. In kaga zaka riƙe me kaya ka, sai ka riƙe. In kuma abin da ake tsoro ya faru, Allah ya ji kanka. Allah ya sauke.
Saboda so za ta kashe mijinta.
Sosai.
Ya kamata a fayyace.
Na.
Ƙarin bayani akan tsabar so zai sa mace ta kashe mijinta.
Sosai. Wato abin da yake faruwa shine, yadda ya faɗa ke cewa masa ƙarin bayani kan soyayya sai ta sa ta kashe mijinta. Wato soyayya da kuke ta kallanta tana kawo abubuwa, tana kawo tausayi sosai, kuma tana kawo kishi. Shi sa idan kana son abu, to kuma kana kishin abu, kuma ba ka son wannan abin ya kubce maka. Barin ka muku wani waƙa ta wani ya ce, "Atibu zal mawaddata min sadiqin idza rabani min hujtinabi, idza zahaba al-itab," ya ce, "fa laysa wuddu yabqa al-wuddu ma baqi al-itab." Idan ina son ka kuma abokina ne ka, ina yawan zargin ka. In ka ga mutum na yawan baka kyauta ba, baka yi kaza ba, yana son ka. Ai wanda baya son ka ba ruwan da kai. In ka ga dama ka yi tafiya da ka, zai kalle ka tsaki ya wuce. To mutumin da kake ƙauna kana yawan me, nan ne zargi ne yake kawo, ƙauna tana iya kawo zargi da kuma abin nan itab. Ya ce idza zahaba al-itabu fa laysa wuddu. Idan aka ci wannan abubuwan duk sun tafi na zarge-zarge da sauransu, to soyayya ne ma babu ita. Soyayya da kake wa matarka in ta yi ƙarfi shine kawai in ta fito waje sai kawai ka ji zuciyarka tana cewa ko tana gurin wani ne. Misali nake bayarwa. Kawai sai kuma ka ɗauki abin da gaske. Kun san wani abu ɗan adam yana iya takhyilin al'amari kuma ya ɗauke shi da gaske ne. Bari in baku labarin Ashabu Dami'u. Ashabu Dami'u wani mutum ne da aka yi shi mai kwaɗayi lokacin su Salim ibn Abdullahi bin Umar. Ya zo da Salim ibn Abdullahi. To yara suna irin tsokanarsa ɗin nan saboda yanayinsa. In yara suka zo sai su ta tsokanarsa. Saboda kwaɗayi ne, malamai suka ce wallahi masu tarihi suka ce idan aka yi a yirin amarya a garin Madina, sai ya je ya wanke gidansa ya share tas, ya zauna ya jira ko shi za a kawo, saboda yana kwaɗayi. To To shi a shabu ɗami, wata rana yara suka ishe shi da irin kusan yara suna ta masa tsokana. Don su rabu da shi sai ce su je gida kaza ana raban mai gurasa. Shi kenan yaran sai suka rabu da shi, suka yi gurin a guje. Shi kuma da ya zo na ya tunani ce yana ganin fa da gaske ne, shi ma sai ya bi su. To abin da nake faɗa shi ne, wani lokacin da kanka za ka yi tahyilin abin da babu shi, ina fata an fahimta, kuma sai ka ɗauka abin mai akwai shi batun babu shi. Shi sa wani lokacin idan soyayya da ƙaunar abu ta ma yawa, an gane, da kanka za ka ƙirƙiro abin da babu mai babu shi, kuma ka ɗauka akwai shi, kuma ka yarda da shi. To shi sa soyayya tana kawo kishi, shi kuma kishi babu abin da ba zai iya sababa ba, sai dai in an gama aida na sani. Ina fata an fahimta. To wannan shi nake faɗa, zai kawo kishi, kuma aka yi ɓarnar, sai kuma a dawo ana ne ana da na sani. Shi kuma shaidan kamar silin shaidani iz qala lil insani me kufur falan ma kafara qala inni bari min kaza. Shaidan ya sa an yi kisa, sai ya koma bushe da dariya, ya ce to ka shiga uku, na farko dai zaka dawwama a prison, na biyu kuma wuta kai. Da haka shi yanzu bai da wata matsala da kai. Allah ya sa mu gani. Alaikum assalam.
Akaramakallah, wannan bayanin da kai ya ƙarfafa min gwiwa na fito da wani abin da ya faru kwanaki.
Na. Na.
Akwai wani a nan garin, babban mutum ne sosai. Babban mutum ne sosai, ma'aikaci ne babba. Ya yi aure. Da zai yi aure, saboda son da yake wa ita uwar gidan, sai suka yi aure a agreement da cewa na amince ka yi aure amma ba haihuwa.
To.
Ba za a haihu ba.
Ya auri ita ba ta haihu.
Ya auri wata amarya amma ba zancen haihuwa a ciki.
Ba ta haihu ba.
Eh, ka a'a, ba zancen ya haihu. Da amaryar.
Ita uwar gidan ce kawai za ta haihu.
Ita za ta kada take a tana da yaranta.
Muguwa.
Eh, ta ce ita tana da yara, saboda haka ya sani ba zancen ta raba gado da wasu.
To.
Na farko kenan. Kuma yana santa. Kuma ya gaya ma ita amaryar da zai aura da cewa kin ji kin ji tsarin. To ɗauka ce abin kamar da wasa ita amarya. Tan take ai babban mutum in ta aure shi kaza kaza. Kuma da aka yi auren kwatsam sai aka samu ciki. To akwai abin da ya faru wanda yakan zo ya ba ita amaryar labari, ya ce da zai mari uku te min.
Ita uwar gidan.
Eh, takan mamare shi sosai.
Ya maru kuma.
Kwarai. Kuma ya zo kuma ya faɗa ma wancan ɗin.
Lafiya lau.
To daga can wancan dai ta ce ba za ta iya haƙuri ba, kaga abin da ya faru. To kaga abin da soyayya abin ya koma kaman kwarkwar haka. Ya zama shashasha. Eh.
Abin kamar Sai ta mamare
Kaman ya taba zai sai ta tare shi, ta ba shi tsoro, ta babban mutum ne fa. In ka ji sunansa za ka yi mamaki ƙwarai.
To yanzu ya aka yi da
Na?
Ya aka yi da
Sun rabu da ita, ta ce ba za ta iya zama ba ita amaryar.
Amma ta yi cikin.
Ta yi ciki. To ai dan ni samu matsala da ita uwar gida da cewa ya karya ka'idarta. Wallahi. To yi sa kaga da kake bayani game da soyayya na sa ai kisa. Ka fahimce ni? To sai na fahimci lallai tabbas zai sa ai kisan. Kaga na farko yana tsoronta da za ta iya masa komai, za ta iya komai. Kuma bai so ya rabu da ita. Kuma yana shan wahala.
Kuma haka za a ta yi.
Kuma haka suke tafiya har yau.
To kun ga kenan Allah dai ya sa mu gane.
Ga sai ta mare shi.
Allah ya warware mana matsaloli.
Kuma ba abin da zai. Kuma zai faɗa wa ita
Allah ya sauke. Ina ganin ya sauke ko? To Allah Ubangiji ya sauke. Akwai an faɗa abin nan ba. Zai iya. To shi kenan. To salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dala kafin wannan karan, kada ku manta kwanakin baya muna so mu karasa asibitin mu, haka ne? Mun yi ta rubuce-rubuce, mu yi nan, mu yi nan, mu yi nan. Ƙarshe sai muka fahimci muna buƙatar miliyan 38 mu ƙarasa mai komai da komai. Mun ta rubuce-rubuce har Allah Ubangiji ya kai mu ba wannan juma'a ba, wancan juma'a ta sama. Muka je gurin wani bawan Allah, mala ya ce kada in faɗi sunansa, amma abin da mun ƙaiƙayi in faɗa ko kar in faɗa. Allah dai danna zuciyata kada in faɗa, amma dai abin na ban ciwo gaskiya, kamata in faɗa ɗin, amma dai kada in faɗa ko ba zan faɗa ban Allah yadda. Amma dai ran da kuka zo cikin wa'azi wata ran kawai na faɗa, kar ku zarge ni, ba da gangan ba ne, Allah ya sani. To mun je gurinsa gaskiya Mun kawo masa complaint ɗin asibitinmu da sauransu, ya ba mu miliyan 20. So yanzu magana da muke faɗa, an ci gaba da komai da komai, wanda muna buƙatar miliyan goma sha nawa takwas cikin ƙanƙanin lokaci kafin kaya su ƙara tashin goron zabi, mu ƙarasa. Domin duk da abin da muka gaya masa, kun san ɗabi'a ta ɗan adam, in ya ɗauki abu ya baku, shi ma fa a nashi tunanin wannan abin da ya baku zai ƙarasa aikin ne. To ya kamata a ce mu ma mun yi namu yunƙurin daga wajen mu, ya zama cewa mun ƙarasa me aikin a cikin wannan abin muke so mu. Idan kowa ya tuna, mun ɗauki lokaci gaskiya ba mu nemi wani taimako na musamman gurin mutane ba. Akwai dai bawan Allah da Allah ya saka mata alheri, har gobe ina ba na manta shi. Na ce ya shekara kusan 12, an shiga na 13, duk wata yana ba mu 100,000, bai taɓa daina ba. Akwai kuma wanda suka yi alkawarin ɗari naira hamsin hamsin, sun fasa, sun daina yi saboda sun ce sun talauce. Allah ya ƙara masa arziki. To
Yanzu ma ya ba mu kuɗi har ƙarshen shekarar nan.
To yanzu ma an ce ya ƙara kuɗi har ƙarshen shekarar nan. Eh, ya ba da kuɗi har ƙarshen shekarar shi, kuma tun da muka fara abin nan bai taɓa gajiya ba. So nakan yi fata Allah ya sa in zama irinsa, saboda wallahi ba zan ɓoye muku ba, like za ku ɗauki abin na da sauƙi, bai da sauƙi. Ko 20 20 naira aka ce ka bayar me monthly, kaga dai kafi me ƙarfin, to wallahi kai wasa sai ka dinka fela. Wata ran za ka iya haɗa wata uku huɗu baka bi wala baka naira 20 20, kuma za ka tarar za ka sa ta a june ba a kashe, amma ta gagare ka. Amma mutum ya ce zai ba da 100,000 yau shekara sha abin da tun lokacin da 100,000 ma tana me, tana da darajar ta wajen ta fice wajen miliyan 2 ce a wancan lokacin. Eh, yes, amma tun wancan lokacin, saboda wajen miliyan 2 lokacin da ya ba da ita ɗin, ina ganin ni na sai mota ta giredi, na sai ta 400,000. Kuma irin wannan motar da na siya yanzu, in zan siya ta, ta wuce. Ina fata an fahimta. To kaga yanayin rayuwa. So abin da nake fata ga mutane, Allah ya masa albarka. To amma ba za mu bar masa shi kaɗai ba gaskiya. Mu yi yunƙuri. Wannan zaman da muka yi, yunƙuri za mu. Na san ba a shirya ba, amma yunƙuri za a yi. Mu ga mu ma mai za mu ƙara a kai. Shi ma saboda ya supporting ɗinmu ne ya ce ya ba da har zuwa na ƙarshen mai shekarar, saboda mu haɗa ya zama kawai aikinmu zai tafi mai smoothly har mu gama aikin. A ce ba mu samu matsala ba. Ba nan ta tsaya ba. Akwai bawan Allah da ya zo ya mana wasu alƙawura, Allah ya masa albarka, amma dai mun kasa gane abubuwa, mun kasa ganewa. Allah ya masa albarka. Shi mun kasa me? To Allah ya masa albarka. To wannan dai kenan. To da haka yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala, ba an idan da tambayoyi, amma gaskiya za a yi contribute. Mu gani ko miliyan 5 za mu iya tashi da ita daga nan, mu haɗa da can, Alhaji Ladan ya tashi ya wani abu. Muna so mu gama ginin. Shi kanshi wancan mutumin mun bashi labarin filinmu na can, kuma ya nuna sha'awarsa na in an zo ya ga me zai iya yi a kai. Kuma har ya haɗa mu da wasu manya da foundation da sauransu waɗanda za su sa idanu kuma a tabbatar wancan ɗin, tunda muna so mai university ne, za a samar da ita insha Allah. Duk waɗannan abubuwan muna ne don mu barwa gobe. In ka kalli rayuwar kowa da kowa, ai an tsufa tun muna ɗanya. Lokacin da fara karatun na, ai ba farin gemun, tunda yanzu akwai wanda ya kalli ni ma dariya yake mun, sai ya ce, "Oh, ka gan shi na duk ya tara farin gemu." Kuma ɗin kuna da fararen gemu, wasu dye suke sawa, na sani dye, saboda na san ku lokacin kun fi ni tsufa, ya za a yi gemu na ya fari ko kuma na ku har yanzu baki? Kaga wasu suna sa dye ne, amma ba zan ce wane da wane ba, amma dai wasu na sa dye. Eh, ana sa dye. Duk mun tsufa, kowa ya sani. To da Allah za mu buɗe ƙofa yanzu, da Allah ku yi yunƙuri, kuma kun san yadda muke yi. In muka ce mu bar mutane da imaninsu, shaiɗan kuma sai Kawo musu abin da yake diddil iman, sai a samu matsala. Yanzu a yunkuri mu samu koda miliyan 5 ne zuwa 10 a nan gurin. Akwai ta, akwai ta, akwai ta ko babu? A wanda ya ce ba miliyan 5 a cikin nan masallacin ya faɗo, ya faɗa, ya ce ba 5 miliyan a masallacin ne, ya rantsi. Ni kuma zan rantse muku akwai 5 miliyan a masallacin nan. In ga waye zai kafara. Alhaji Ladan, akwai ta? Au, ta fi miliyan 5? A to, malam, kai fa? So, eh? To akwai wanda ya hana ni sadaka. Kaga abin da ya faru? Ka tuna inda ka kai ni yau ɗin nan? Na gani inda ka kai ni yau mana.
Ba ni ba.
A kana ciki. A gani? To Allah mana jagoranci. Alhaji Ladan, nawa za ka bayar? Ko da ba za a fara ta kanka ba. Bulayi. Bismillah, nawa nawa za a ba mu? Ko kuma mu ba da account number mu fara tura kuɗi? Eh? A fara account number. Bismillah malam. Dan Allah muna son miliyan 5 ne. A yi haƙuri. Ba na ba ne fa. Ba nawa ba ne.
Fidelity ne. Ladan, mu ba da Fidelity ne.
Duk ɗaya ne ai. Dama shi ba kuna, eh? Kuna bin shi bashi ai.
Yana so a sa ne sai ya biya da shi.
Wai Unity Bank yana aiki dama? To Allah ya sauke.
Sun koma Providus.
Oh, sun koma Providus.
Providus Unity.
Ok, to amma dai ka sa Unity din zai fito. Ok, to. To, da Allah bismillah. Kowa ya ɗauko handset ɗinsa da Allah ya buɗe. Dan Allah. Duk mutumin da Allah ya horiya da zai bada miliyan 1, dan Allah ya sata. Ba za ka ci wayo Allah ba. Muna so mu ƙarasa abin nan dan yanzu ana nan ana aiki sosai fa, sosai gadan gadan. Kuma muna so in Allah da by September ɗin nan da za mu shiga za mu ƙarasa aikin nan. Da yardar Allah tabaraka wa ta'ala, saboda abin da muka samu dai ƙarasa dai ya zama mun daina mai labari. Kuma kada ku manta, idan muka gama kafa shi, muna so most of ɗaukar nauyin harkokinmu na da'awa zai zama daga nan ne. Yawwa, ba maki an daina neman sadaka kuma yadda kuke tunani, inda dama abin da muke nema ba yawa gare shi ba. Lala kowa ɗauko handset ɗinsa ya buɗe. Wanda bai da handset kuma, eh? Wanda baya transfer ya ɗauko. A'a. Eh?
ATM.
Wa yake da POS ana? Wa mai POS? Ina yake? Eh? Waye?
Sai a USSD ma babu.
Ai wani zai ce, kasan wani zai ce, kasan wani zai ce da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi yanda kake kallon sa, ga mai POS na. Sai kai sai ya cire. In ka san baka da shi kenan, kowa sai ya bayar. 00 28 47 89 37. Muslim Youth in Da'awa, Unity Bank. 00 28 47 89 37. Kai, ya na gama wasu mala mala Facebook kake duba. A to tsakani da Allah, gani ga kai kuma ban ga baka buɗe app ba. Buɗe app mana.
Na buɗe wancan, na ga yan.
Baka da kuɗi a cikinsa? An samu matsala. Buɗe, buɗe sosai sai in faɗa maka. Dama ku kwamitin da'awa ku kuke sa kwamitin asibiti da matsala. 00 28 47 89 37.
Zo lega. Unity Bank. Name Muslim Youth in Da'awa. Kai, a'a, ziran yayi kaɗan.
In na ƙara ba zai je ba.
In gani. A ka jalla malaka kamar wannan abin, malam.
Da gaske.
To ka je ka nemi wani account ɗin.
Babu.
Malam, kana da kati?
Duba ɗayan. Ka gani? Wannan nuna ma ɗayan. An ga ɗaya? Da haka.
Yanzu kai matsalar da ka samu kina rayuwa? Inna lillahi wa inna raji'un.
Kaina na karanta ma kaina.
A'a, bari a nema masa sadaka. Da na lura kai ba ka zama Allah ya sauƙi. Kai samariya. To bari mu biyo ka bashi, nawa za mu biyo ka bashi?
To malam.
Ka faɗa gaskiya, mu biyo ka bashi.
To malam, zan ba da 100.
Ha?
Na sa 100. Na sa.
A sa nawa?
100, 100.
Ka biyo shi wai 100,000. Safariya zai baka 100,000. Amma tun da haka ka tura wani abu ne ya zama saura.
Ajalan, ajalan.
A'a. 00 an buɗe? Malam, baka faɗa mun.
Malam, suna shigowa.
Ayo, to suna shigowa, shigowa iri-iri ne, kala biyu ne ai. Ka san kai problem ɗinka ba za ka faɗa min nawa ne ya shigo ba, sai an fita sai ka ci wallahi Malam Idris ba a samu komai ba. To bari in ƙara faɗa musu. 0028478937, Unity Bank, suna Muslim Youth in Da'awa. Na? Eh, to ka yi shi live, ba matsala.
Malam, 500 ta shigo.
500 ta shigo, Allah ya masa albarka.
10,000 ta shigo.
10,000 ta shigo, na Safariya ne turo ta.
5,000 ta shigo.
Na?
5,000 ta shigo.
5,000 ta shigo.
20 ta shigo.
20 ta shigo.
5 ta shigo.
5 ta shigo.
3 ta shigo.
3 ta shigo.
20 ta shigo.
20 ta shigo.
1 ta shigo.
1,000, Allah ya masa albarka.
3,000 ta shigo.
3 ta shigo, Allah ba shi aljanna.
50 ta shigo.
50 ta shigo, shi ma haka, Allah ba shi aljanna.
Wata 50 ta shigo.
Wata 50 ta shigo.
5 ta shigo.
5 ta shigo.
5 ma ta shigo.
Wata 5 ta shigo.
Wata 20 ta shigo.
Akwai 20,000 kuma.
Akwai 50,000.
Sai kuma 50.
Akwai wata 50.
Wata 15 ta shigo.
Akwai wata 25.
Sai 25,000.
Akwai 15.
Sai kuma 15.
Yawwa, akwai 500, 500.
Wata 500 ta shigo, naira ko?
Naira, naira.
A to kuma ka zo kana abin nan. Kai, 500 da ka ambata wace irin 500 ce? Eh?
500, naira 500.
Ita ce ba ta farkon kenan.
Ita ma 500 ce.
Naira.
500 ce. A 500, naira 500.
Ta wace?
Ta farkon da na faɗa.
An samu matsala. Ni na ɗauka wani abu.
30 ta shigo. 5 ta shigo.
Barin faɗa account number ɗin. Account number ɗin tukuna, ɗan dakata. Account number ɗin 0028478937, Unity Bank, account name Muslim Youth in Da'awa. Da Allah muna so mu karasa ginin asibiti ne once and for all. Mun faɗa muku wani ya ba da miliyan 20. Muna so mu har haɗa mu samu the remaining 18 million ɗin, mu karasa abin da za mu karasa lokaci guda. Sunan account Muslim Youth in Da'awa, 0028478937, Unity Bank. Muslim Youth in Da'awa sunan account, banki Unity Bank, 0028478937. Da haka duk wanda Allah Ubangiji ya horewa da Allah ya turo abu, amma abin da nake shigo wannan bai bani sha'awa ba. Bai ban sha'awa ba gaskiya. Wa kake ba? Okay. Wa kake ba? Shi bai sa ba zai riƙe ba. Ci gaba da bayaninka.
2,000 ta shigo. 1,000 ta shigo. Naira 300 ta shigo.
Naira 300.
Eh.
Na'am.
10,000 ta shigo. 10,000 ta shigo.
500 ta shigo. 500,000 ta shigo, ₦500.
Yawwa, bayan da ka faɗa farko ba ka ce 500,000.
A'a, ni ban ce dubu ba.
Haka ka faɗa.
500 na ce.
Ashe dai duk dai abin.
Wata 10 ta shigo wannan. Wata biyar ta shigo. 1,000 ta shigo. Wata 5,000 ta shigo. Wata 2,000 ta shigo. Sai wata 1,000.
Shikenan. Wanda yake neman mafi kankanta 5 miliyan, ina ganin ko 300,000 ba mu da ita. Yanzu a haka za mu yi ginin. Shi yasa ginin mu yau shekararsa 13 ana yi. Ya ƙi gaba, ya ƙi me. Alhamdulillah yana gaba kai, bai dai baya ba. Eh? Baji ba? Yana gaba ko? To Allah ya sa a ƙarasa. Wani abu ya shigo kuma? Ok. Mu ci gaba da karatu ya isa mu yi addu'a. In ya so mun zo next week sai mu kuma nema? Maybe mutane za su yi shiri? Da Allah sai kowa ya ɗan shiryo. Ba a takura ba ko kun ga yanzu an ambaci sunan wani? Babu takura. Amma dai gaskiya we need mutane su yi contribute don mu kai gaci. Kuma a ce mu tare nan gurin gaba ɗaya ba mu kai gaci ba. Allah ba mu sa'a dai. Yawwa. Shikenan ko?